A kiwon dabbobi mutum yana koyan a yadda babba yake tausayin ƙarami. Shi yasa idan yanzu akuya bata ci abinci ba, akuya bata ci abinci ba, uwa kenan, gashi yunwa take ji. Idan yanzu ‘yarta ta taho tana jin yunwa, daga tayin ba ɗin nan uwar ta ji, ita ma ta ansa. ‘Yar na zuwa, uwar ta kwammace ta haƙura da cin abinci don ta ba wa ‘yar nono. Kuma a ba da nonon ma ka kula da wani abu. Allah yana koya wa ɗan adam haƙuri da kaɗan, musamman a kiwon tumaki. Idan yanzu akuya ta kama nonon mamanta, in ta buga, za ka ga wani lokaci ƙafan a uwar ta baya sai ya tashi sama. In ta buga, ƙafan sai ya tashi sama. In ta buga, an ba haka madaran bai sauka. Idan ta ja, ta ja, ta ja, sai ka kaman ba ta yi minti ɗaya tana sha ba, uwar ta tsallake ta. Sai ka ce to ma me ma ta sha? Eh, asabru bil qalil ne, a koya ma haƙuri da ɗan kaɗan. Ai yari tana buƙatar ta ci abu da yawa, to amma tunda ta ci kaɗan bata mutu ba, to ko ba za ta mutu ba. Mutum yana koya a wannan kiwon haƙuri da ɗan kaɗan, kuma sannan da tausayawa mai rauni. Lokacin da uwar yar take ƙanana, uwar tana tausaya mata, daga ta yi wayo sai ka samu shikenan uwar kuma idan ta zo ga tana tunkurinta saboda tana da ƙanwa, kada zo ta dame ta, ta bari a kula da ƙanwarta. An gane? Sannan a kiwon ƙananan tumakai, musamman awaki, yana koya wa mutum shaƙuwa da su. Za ka samu wani idan ya shaƙu da dabbarsa, shi ya kiwata ta.